Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen Nijar akan maganar canza kuɗin Nijar da ake ikirari za a yi tun a kwanakin baya, inda a yanzu haka an ji shiru, babu maganar canza kuɗin. Haka zalika kuma maganar da take faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, ya kamata ka tsaya ka saurari wannan cikakken saƙon domin ka ji al'amuran da suke wakana a ƙasar Nijar a yau, domin wannan labarin da ɗumi-ɗuminsa ne. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Tofa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, tun a kwanakin baya an yi ikirarin cewa za a canza kuɗin Nijar, ma'ana a daina amfani da sefa. Kamar yadda a lokacin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin canza kuɗin, haka zalika wasu da yawa sun yi murna sosai a kan batun canza kuɗin, wasu kuma ba su yi murna ba. Haka ne yasa a lokacin aka bayyana cewa za a canza kuɗin, domin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa burinsa ya raba gari da ƙasar Faransa, hakan ne yasa ma zai canja kuɗin. Sai kuma aka ji shiru, babu batun canza kuɗin. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Tchiani ya yi shiru a kan lamarin canza kuɗin. Inda a yanzu haka ga wani cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara a dangane da lamarin canza kuɗin da aka ce za a yi a ƙasar Nijar ɗin da kuma abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Benin. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Alaikum yan uwa masu tarin albarka, barka ku da wuni al'ummar musulmi, da fatan kowa ya wuni lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya. To, magana ce yau akan talan da ƙungiyar ECOWAS, kuma na ga wani rahoto da RFI ta saka cewa nan ba nan kusa kamfanin Uranium na Faransa zai zo fara haƙar ma'adanai a Nijar. Abinda nake so, Baba Brigadier, sako ga sojoji, sojojin Nijar, al'ula, abin da ya kamata ku yi. Mutane suna ta mun tambaya akan ya za a yaushe za a canza kuɗin Nijar, ko ba gaskiya ba. Idan har mun raba gari da Faransa, ba mu rabu da saifa ba, to ana gidan jiya. Idan kuma har a yanzu a Nijar a ce dai mu 'yan Nijar, mu dai a zaɓin mu sojoji, gaskiya in dai a tamu ce, bin ma fatar ku ƙara bai Faransa wata kwangila a cikin Nijar ta haƙar ma'adani ko na aiki, ko ba gaskiya ba. Kawai tsakaninmu da Faransa haza firraku baini wa baina. Domin Faransawa har abadan duniya, in dai wannan abin da muka yi da su za mu sake maido su, to wallahi an buga ba a faɗi ba, ana gidan jiya. Kuma magana da ake, ya zama dole ne shugabanninmu na Nijar su yi huɓasa wajen ganin sun yi kuɗinmu na kanmu, domin saboda saifal mu da yanzu mun san bankuna sun samu takunkumi, ba kuɗi ba ake bamu. To yanzu saifar da muke aiki da ita ta ƙare, 'yan ƙasa kuna ganin Faransa in muka ce muna son saifa ba ta ginda ba wasu sharuɗa masu tsauri. To abin da ya kamata ku gane kenan. Kuma saƙo ga Bello Turji, Bello Turji, na ga kana ƙarya. Hulani kana ji ko? Mutane suna tayo mana saƙonni akan cewa Hulani 'yan ta'adda ne. Al'umma, abin da ya kamata ku gane, ba a wa wata ƙabila jan ƙwace duka 'yan ta'adda ne, ba duka Hulani ba ne suka gama suka zama 'yan ta'adda. A cikin kowane ƙabila na duniya akwai ɗan banza, akwai na kirki, ko ba gaskiya ba. Amma abin da ya kamata Hulani, abin da nake so saƙo ga Hulani, Hulani waɗanda suka shiga daji, ban ce ba duka, gaskiya kamata su canza hanya. Tunda tsarin nan in kuka duba kansu ne suke cutarwa, ƴan uwansu suke jama. Akwai buhulatanin da zaman shi ke lahiya, bai ji ba bai gani ba, sakamakon wani ya ja shiga ta'addanci zai ja mai kawai da in an ga buhulatani a ce dan ta'adda ne a kashe. Kun ga wannan ba doka ba ce. Kuma Bello Turji, na ga kana ƙarya, ka sani Bello Turji, iskancin ka kayi shi a cikin Najeriya. Mu Nijar, mu Nijar, ina gaya ma arme din Nijar, kana ji ko, yadda tsautsayi ya sa ka tsallako cikin bodar Nijar ka ce ka saki bidiyo ko ku kai wani iya shege, kai Bello Turji, ran nan kana cin buga ubaka, wallahi sai mu nane horima.
In gare Nijar wallahi sai labba kallo kare ni ma, wallahi sai sal da yayi ma sai lawal bali, wallahi sai mu haɓe lawal bali, Allah sai mu nane horem. Tunda kai ba ka da kunya, ba ka san abin da kace ba. Ai ku Bello Turji, ku ba maza ba ne, wai ba a zagin ku, mu mun zage ku, mun ce kaniyar ku. In kun fasa tsallakowa Nijar, Allah tsine muku, ku tsallako mana. Iskancin da kuke a Najeriya ma bari gurbin mutane kuka samu waɗanda ba su bai tsaron daraja ba, kace iskanci. Mun ga an kama yaron ka, ka huto Bello Turji kana cewa wai kaza kaza kaza. To shugaban mu ya yi karhin ka Bello Turji, muna gaya ma. Dan a cikin Najeriya ne kace maganar ka huto kana cewa sojojin mu wai ƙarya ce suka yi kaza kaza, wallahi baka isa ba. Kuma in ka isa kai iskancin da kace kai, in namiji ne ka tsallako cikin Nijar. Yo maza kunta kai dan kawai haka talakawa sun huta gonakai neman abincin da za su ci, ku je kuna kashe su 'yan iska kurin haka nan ku ce ku maza ne. Wanda yake tsoron kuma ake ga kamar cewa ka a taba ku ka ai magana akan ku, ai ƙarya ne. Yanzu nan ka sani abin da muke gaya maka, Nijar ba Najeriya ba ce. Na ga kuma su Idrisa Madaki da suka fito suna iya shege ma dugun yan adawar gabacin Libya ya fito a saka saƙo akan a kamo su. Kuma na ji wani jami'in tsaron mu na Nijar ya tsaye Bungazu. To mun gode wa Allah. Abin da nake so da ku hukumomin Nijar, tunda har kuna magana da madugun yan adawar gabacin Libya, yankin Sabaha dai gaba ɗaya abin da ya kai iyaka da Nijar dai duka an san ikon shi ne. To da Allah muna roƙon ku da ku yi magana da shi. Ni na san in ya fito yawa askaran shi magana ce su sama 'yan Nijar lahiya, babu wanda zai ƙara taɓa 'yan Nijar. Yarjejeniyar da muke so mu yi da ku kenan kafin Allah ya sa ku gina ƙasa 'yan Nijar su koma matsayinsu su sami aikin yi a cikin Nijar. Tunda kowa san dai wanda ya fita daga Nijar da neman abinci ne ya zo nan. Babu wanda ya taɓa fitowa da zumma ya zo kashe wani ko saci kayan balarabe ko saci motar balarabe. Ko ba gaskiya ba, adalcin da muke so ku mumu sako ga Baba Brigadier, dan Allah ku yi wa madugun ɗan adawa gabacin Libya magana akan askarawan shi, tunda yau ya fitar da takarda ce ɗan Nijar kai ya ji abuwa ba an taɓa shi. To wallahi magana ta ƙare tsakaninmu da su. In mun zo wuce abin da suka saba amsa kawai su amsa a wuce, tunda wannan kowa san tsari ne, dubuwa ba dama an ka zo 20 ce kace ba su, ko ba gaskiya ba. Amma gaskiya abubuwan da suke faruwa wannan ba abu ba ne mai daɗi, tunda kun gani an kama ƴan uwanmu suna tare. Kuma ni a jami'an tsaron Nijar babu wanda na ji ya huto ya yi magana akan cewa za a yi yarjejeniya a saka mutane, ko ba gaskiya ba. To ta yi saƙon ne bai kai ba ga brigadier, amma idan ya kai muna roƙo ta ni ka sa baki ɗan uwa waɗanda aka kama a barar da Allah a sake su, ko ba gaskiya ba. Mun gode ya Allah, alhamdulillah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda saƙon ya kasance. Haka zalika kuma na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin. Inda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito su ma sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan saƙon da suka tsaya suka saurara, akan yadda wannan mutumin ya fito ya bayyana akan lamarin ƙasar Nijar ɗin da kuma shawarwarin da ya bayar. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar su ma sun fito suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan rahoton. Haka zalika kuma su ma suna goyon bayan waɗannan maganganun. Haka zalika kuma su ma a yanzu haka suna so a canza kuɗin Nijar ɗin sakamakon abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma suna neman raba gari da ƙasar Benin domin kuwa sun bayyana cewa ta ci amanar ƙasarsu Nijar. To a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa da sun fito suna magana akan cewa ya kamata shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya fito ya kawo wani ci gaba wanda a yanzu haka duk wata ƙasa wacce za ta kawo ƙarshen Nijar ɗin ba ta da iyaka, haka zalika kuma ba za ta iya kawo ƙarshen ta ba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya raba gari da wasu ƙasashen da suke neman ganin bayan ƙasarsa ta Nijar, domin kuwa yana kishin ƙasarsa ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro kai me za ka iya cewa a dangane da lamarin abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da Benin ɗin? Haka zalika me za ka iya cewa a dangane da lamarin Abdurrahman Tchiani da kuma batun canza kuɗin da aka yi ikirari za a yi? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.